Wanda yake a baya mun yo bayanai abin da ya shafi UTI, wanda muka ce ba wai sanyi da ake tunani ba ne wanda ake ɗaukan shi ko dalilin shan ruwan sanyi ko wanka, a'a, ƙwayar cuta ce mai zaman kanta, bacteria ne mai rai. Wanda yake a yau muna so mu zurfafa bayananmu, mu faɗaɗa akan abin da ya shafi ƙwayar bacteria ɗin nan wacce ake kiranta Neisseria gonorrhea, ko kuma gonorrhea ɗin kanshi, wanda yake shi ma cuta ne da ake samun shi a bayan gida na gama gari, ma'ana mai wannan cutan idan ya yi tsugunno kai ma ka zo za ka ɗauka, haka kuma wajen saduwa ana ɗaukan wannan cuta. To ita abin da ta bambanta da abin da ake kira UTI ko infection, ita wannan gonorrhea da kuke ganin ta ana kamuwa da ita ta hanyar kissing ɗin juna. Idan matarka ko abokiyar zamantakewanka tana da wannan ƙwayar cutan, idan kuka sumbaci bakin juna, to za ta iya ɗaukan wannan cutan ta baki, domin akwai mouth gonorrhea. Kamar yadda yake akwai skin gonorrhea, akwai ta akan fata, shi ma ta dinga fitar da meki da sauran mugunya da ɗuya da sauran duk wasu abubuwa. Haka kuma ita wannan ƙwayar ta gonorrhea ana iya samun ta a ido, wanda yake za ga ido yana kwantsa, yana yin ja, yana fitar da dagwalo-dagwalo a ciki, yana yin ƙaiƙayi, yana ciwo. To kun ga ita gonorrhea inda ta bambanta da wancan UTI ɗin kawai na shi wancan kawai na mafitsara ne, a'a, ita dukkanin sassan jikin ɗan adam ana iya samun ta, wanda yake an raba ta kashi-kashi, akwai ta kan fata, akwai ta ido, akwai ta baki, haka akwai ta ma a cikin kunne. Kai, duk wata kafa a jikin ɗan adam ita wannan cutar ta gonorrhea tana iya samun guri ta zauna. Don haka ƙwayar cuta ce mai zaman kanta, kuma a yi ta shan maganin sanyi ba lallai ya warkar da ita. Musamman idan ta zauna a mara, ta fi yi wa ɗa namiji illa wajen kashe hanyoyin ƙwayoyin haihuwa, haka kuma mata ta kashe musu ƙwayoyin haihuwa, musamman ta haddasa abin da ake kira irin pelvic inflammatory disease ɗin nan, ta sabbaba cuta mai matuƙar yawa da ruwa da fitar da dagwalo-dagwalo, abu kamar majina da sauran dukkanin abu wanda in ka gan shi abin ƙyama ne. To shi wannan bacterium na Neisseria gonorrhea bacteria ne mai rai mai matuƙar nacin tsiya, wanda yake suna tafiya hannu da hannu kamar yadda na mafitsara yake. To ita bambancinta kawai ko'ina tana iya kama dukkanin sassan jiki. Wannan shi ne ake kira gonorrhea. Idan kun ga alamun irin wannan cutar, to lallai wannan gonorrhea ce kai tsaye, wanda ake kiranta da sanyi da sauran wanda wasu suka ɗauka cewa shan wanka da waye da shan su ruwan sanyi ke su kawo ta. A'a, ita wannan cuta ce da za a iya ɗaukanta ta fata. Haka idan ruwa masu shiga irin swimming pool, ka sani idan mai irin wannan cutan ya zo ya yi wanka ya shiga, ka zo kai ma ka yi wanka, za ka iya kamuwa da wannan cutan, sai ka samu skin gonorrhea. To don haka ƙoƙarinmu shi ne mu wayar da kai a gane cututtukan, kar ku je ku yi ta magunguna daban, cuta daban, ku yi ta kawai shan maganin sanyi har ku je ku sha maganin da zai iya taɓa muku wasu sassan jiki a ciki. Don haka ku ziyarci ƙwararru akan wannan fannin, ko da a ɓangaren masana magungunan gargajiya ne wanda suka san su. So a nan ga fa'ida da zan ba da: idan har akwai wannan fitowan dagwalo-dagwalo ɗin a mafitsara ne, a'a, a ido ne da sauransu. To ga wannan wanda wani bincike ya tabbatar, wata jami'a, akwai wata likita da take ƙasan, ana kiranta Dr. Lina, wacce take wata jami'a a ƙasar America, wanda kuma mun yi amfani da wannan binciken da ta fitar wajen natural medicine da za a yi amfani da su domin warkar da wannan cuta ɗin. Musamman ga abubuwan da ta fitar, ana samun tafarnuwa domin tana ɗauke da strong antibiotic da suke magance wannan cutar, suke rage mata ƙarfi, a cikin kashi 100 sukan rage kashi 70 zuwa 80. Haka kuma idan aka samu wannan tafarnuwan aka ɗan jajjaga ta, za a samu vinegar, waton abin da apple vinegar, kal tuffa. Idan aka samu kal tuffa, aka samu tafarnuwan da aka jajjaga ta, sai a samu saiwa na zogale, sai a haɗa su guri ɗaya. Ita ma za a iya jajjaga ta in ɗanya ce, a haɗa sai a dafe su guri ɗaya da wannan tafarnuwa ɗin, a kimanta ruwan daidai duk yadda ka kimanta da tafarnuwan ka sa dai yadda zai idan ka dafa. Sannan sai ka ɗauki, bayan ka sauke shi ya wuce, sai ka ɗauki murfi ɗaya na ruwan kal ka zuba a cikin wannan ruwan da ka dafa, sai ka samu glass cup ɗaya da safe Da rana da daddare, three times daily. Insha Allah da inda kai sati 2 za ka rabu da wannan. Koda na ido ne, wannan vinegar ɗin zai wanko dukkanin tun daga cikin kai har zuwa mara. Mun ba ku wannan magani fi sabilillahi ne. Haka wanda ta sanya musu rauni, rashin iya biya wa iyalai buƙata, yana fitar da wannan ruwan, yana wari, gaban mata na wari, na fitar da dagwalo dagwalo. To a jarraba wannan fa'ida da muka ba da. Idan abun yayi wasu, ga number wayar mu, ku ɗauka kai tsaye ku kira mu insha Allah. Akwai kuma magunguna da suka fi wannan ƙarfi wanda muka tanadar domin a warke, wanda suna da adadi da zaka sha na tsawon sati 2 zuwa 3. Insha Allah rabbi zaka rabu da wannan cuta. A TikTok ba sa bari mu sa number waya, amma zan faɗa haka kuma ka duba cikin profile ɗina akwai number na. Ga number na kamar haka: 07062705214, ma'ana zan yi da turanci 070 6270 5214. To insha Allah rabbi za ku iya kiran mu, kuma duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Duk da wasu suna ta tambaya, Malam Abubakar baya bada magunguna ne? Ba ma bayarwa ba, akwai kamfani na da yake buga magunguna kai tsaye, musamman natural magunguna da muke badawa wanda suka shafi tsirrai kuma masu inganci. An fitar da su wajen an yi extraction ɗinsu yadda ya kamata da kuma shawarwarin shugabanninmu ƙwararru a wannan hanya insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.